Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa majalisar wakilai ta nemi a soke ƙarin kuɗin jami'a. Haka kuma ƙungiyoyin manoma sun buƙaci gwamnati ta zaɓi minista ƙwararre a fannin noma. Ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Rasha ta yi barazanar ci gaba da faɗa da Ukraine. Sai fagen labarin wasanni inda za ku ji cewa Saudiya na son Pogba kan fam miliyan 120. Kanan labarin kenan, domin sauraron cikakkun su zai kasance tare da ni Nasiba Adam Idris. Majalisar Wakilai ta umarci hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa wato NUC ta dakatar da ƙarin kuɗin makaranta da jami'o'i suka yi nan take. Wakilan mazaɓan birnin Kano Ali Sani Madakin Gini na jam'iyyar NNPP ne ya gabatar da wannan ƙudirin a zauren majalisar. Madakin Gini ya ce jami'o'in gwamnatin tarayya sun nunnuka kuɗin makaranta sakamakon hauhawar farashi da ƙarancin kuɗin tafiyarwa da suke samu daga gwamnati. Ya ce daga cikin jami'o'in da suka yi wannan ƙarin akwai Jami'ar Bayero da ke Kano wato BUK, Jami'ar Najeriya da ke Nsukka wato UNN, Jami'ar Jos da Jami'ar Noma ta Michael Okpara. Dan majalisar ya bayyana damuwar cewa an yi ƙarin kuɗi ne a lokacin da al'ummar Najeriya ke fama da tsananin talauci, rashin aikin yi da hawa farashi sanadiyar janye tallafin man fetur. Ya ce ƙarin kuɗin jami'o'in zai kawo tarnaƙi ga karatun ɗalibai da dama da ba za su iya biya ba. Bayan gudanar da muhawara, majalisar ta amince da wannan ƙuduri kuma ta umarci NUC ta dakatar da ƙarin nan take. Sannan ta umarci kwamitin ilimi mai zurfi da zarar an kafa shi ya lalubo hanyar da za a sama jami'o'in ƙarin kuɗin shiga ba tare da an ɗora ɗalibai da iyayensu nauyi ba. Shugaban ƙungiyar kayayyakin da ake noma wato NACP sun nuna damuwarsu kan yadda harkar noma ke shan wahala wajen samun tallafi daga ɓangaren gwamnati. Yayin zanta da manema labarai, shugabar ƙungiyar Madam Florence Edward ta bayyana cewa sun fi son shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu gogaggen masanin harkokin noma kuma wanda yake da alaƙa da manoma domin jagorantar harkar noman ƙasar yadda ya kamata. Florence ta ce an kwashi shekaru da dama ana cewa gwamnati tana tallafa harkar noma, amma har yanzu manoma ba su gani a ƙasa ba. Shi kuwa shugaban manoma masara ta ƙasa Bello Abubakar Annur ya nuna cewa hanya ɗaya da za a iya farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar ita ce ta inganta harkar noma. Ana fargabar 'yan bindiga sun hallaka wasu 'yan sanda huɗu a ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun afkawa 'yan sandan da harbin kan mai uwa da wabi ne lokacin da suke bakin aikinsu na bincike a wani shingen binciken ababen hawa. Tuni dai rundunar 'yan sanda ta bakin kakakinta ASP Yazid Abubakar ya tabbatar da faruwar harin, sai dai ya ki cewa komai game da adadin 'yan sandan da suka mutu. Rahotanni sun ce kafin wannan harin dai 'yan bindigar sun fara da kisan wasu mutane huɗu a ƙauyen na Bature da ke kan hanyar Gusau, sannan suka sake kutsa kai ƙauyen Tagero inda nan kuma suka kashe mutum guda sannan suka tafi da tarin shanu. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya bayyana yadda ya ce dattawan kudancin suka canza masa tunani akan ɗaukar mataimakin gwamna Krista a jihar. Wata jarida ta rawaito cewa El-Rufa'i ya bayyana hakan ne yayin ƙaddamar da littafi domin karrama kammala aiki na wanda ya ƙirƙira ƙungiyar kare muradun musulmai ta Najeriya wato MURIC, Farfesa Isaac Akintola. El-Rufa'i wanda ya mulki Kaduna har na tsawon shekara 8 daga shekarar 2015 zuwa 2023 ya kuma bayyana dalilinsa na ɗaukar mataimaki musulmi a maimakon Kiristan da aka saba ɗauka a jihar. Ya ce a wa'adinsa na farko ya ɗauki tsohon abokinsa Barnabas Bala Bantex, amma tun bai fi shekara 2 ba a ofis aka riƙa musguna masa har sai da ya yunƙurin sauka daga kujerar. Tsohon gwamnan ya ce wasu da suka kira kansu da dattawan kudancin Kaduna ne suka riƙa fushi da shi saboda ya ƙi ya ɗauki mataimaki daga jerin wasu sunayen da suka bashi shawara. Ya ce dattawan sun tsani Barnabas ne saboda ya fito daga wata ƙaramar ƙabila ta Morowa wacce ba ta da yawa a yankin, a maimakon ƙabilun irin su Atyap ko Baju ko kuma Jaba ko kuma Kagoro.
Majalisar Dokokin Jihar Bauchi ta amince da harshen Hausa a matsayin ɗaya daga cikin harsunan da za ta gudanar da ayyukanta da su. Shugaban majalisar Abubakar Y. Suleiman ya sanar da matsayin lokacin zaman majalisar bayan gabatar da ƙudurin da ɗan majalisar dokoki daga mazaɓar Shira Awwal Hassan ya yi a zauren majalisar. Hassan ya ce sashi na 97 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 ya amince da harshen Turancin Ingilishi a matsayin harshen gudanar da ayyukan gwamnati da na hukumomi, yayin da doka ta uku ta Majalisar Dokokin Jihar Bauchi na shekarar 2017 ta bayyana cewar da harshen Turanci kawai za a dinga muhawara da kuma gudanar da harkokin majalisar. Saboda haka yana da muhimmanci majalisar ta amince da harshen guda ko kuma fiye da haka da ake amfani da shi a jihar domin gudanar da harkokinta. Dan majalisar ya ce ganin cewar sama da kashi 90 na al'ummar jihar na amfani da harshen Hausa ya zama wajibi a amince da shi a matsayin harshe na biyu na gudanar da harkokin majalisar. Nan take dan majalisar Musa Wakili na Kwada daga mazaɓar Bogoro ya goyi bayan ƙudurin, inda ya ce ya gabatar da irin wannan ƙuduri tun a majalisar da ta gabata. Tuni majalisar ta amince da wannan buƙata. A ranar Talata gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya karɓi bakuncin mataimakiyar sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Amina Mohammed da Malala Yousafzai, mai fafutukar goyon bayan ilimin yara mata kuma jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya a Maiduguri. A lokacin ziyarar, Zulum ya ce gwamnatinsa ta sanya dubban 'yan matan da ba sa zuwa makaranta a wani shiri da ake ci gaba da gudanarwa da nufin ɗaukar 'yan mata 500,000 a makarantar firamare na gwamnati a faɗin jihar. Malala Yousafzai ta zo Najeriya ne domin bikin cika shekaru 10 na jawabinta na farko da ta yi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma bikin ranar Malala. Kowace ranar 12 ga watan Yuli Majalisar Ɗinkin Duniya na bikin ranar Malala don girmama Malala. Ranar kuma ta yi daidai da ranar haihuwarta da ya dace a karrama irin rayuwar da ta yi tana fafutukar ƙwato 'yancin yara mata. Da ya halarci bikin na karrama Malala, Gwamna Zulum ya bayyana cewa ilimin yara mata shine babban abin da zai magance matsalolin zamantakewa da tattalin arziki mai ɗorewa. A cewar Gwamna Zulum, 'yan matan da ba sa zuwa makaranta sun fi yawan yara mazan da ba sa zuwa makaranta a faɗin jihar Borno. Shi yasa gwamnatin jihar ke matuƙar sha'awar shigar da 'ya'ya mata makarantu. Ana zargin cutar mashaƙo ta kashe yara akalla bakwai bayan barkewar ta ƙaramar hukumar Potiskum na jihar Yobe. Kazalika ta kuma kwantar da mutum 22 a asibiti. Yankunan da ake bayyana barkewar cutar sun hada da Tandari da titin Misau da sabuwar sakatariya da Arikim da Rimin Ƙasa da Boriya da Igwanda da kuma rukunin gidaje na Tezako. Wani mutum asibitin ƙwararru da ke Potiskum ya faɗa manema labarai cewa asibitin ba shi da isasshen maganin da zai iya shawo kan cutar ko kuma kula da marasa lafiya. Ya kuma bayyana cewa cikin yara 22 da aka yi asibiti a ranar Litinin, biyu daga cikinsu sun rasa rayukansu sakamakon kamuwa da cutar. Sai dai jami'an lafiya a jihar ba su kai ga tabbatar da mutuwar yaran ba. To ɓangaren labarin ƙetare, kwamishin harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da fafatawa da Ukraine a fagen daga muddin ƙasashen yammacin duniya suka ci gaba da shirin neman ganin bayan ƙasar Rasha. Ministan ya faɗi haka ne a wata hira da wata jaridar ƙasar Indonesia da aka wallafa a Laraba. Lavrov ya ce ƙasashen yamma ƙarƙashin Amurka na neman ganin sun mamaye ko'ina a duniya. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar tsaron NATO OTAN ta yi alkawarin tabbatar da kare iyakokin ƙasashen mambobinta tare da ƙara taimako ga ƙasar Ukraine saboda kutse daga Rasha. Ana sa ran a ƙarshen taron ƙungiyar ta tsaron NATO da OTAN da ke gudana a ƙasar Lithuania, ƙasashen yamma za su samar da manufa ta dogon lokaci kan taimakon ƙasar Ukraine wadda take fuskantar kutse daga Rasha. Fagen labarin wasanni kuwa, a fagen saye da sayarwar 'yan wasanni, mai bugawa Tottenham da England Harry Kane ya matsu kan tafiya Bayern Munich a wannan kaka, yayin da ƙungiyar ta Bundesliga ke shirin sake mika tayi a karo na uku kan dan wasan mai shekara 29. Dan wasan tsakiya a Juventus da Faransa Paul Pogba mai shekara 30 ya samu tayin fam miliyan 128 na kwantiragin shekaru 3 daga Saudiya. Arsenal na sa ran kammala yarjejeniya da ɗan wasan West Ham da Ingila Declan Rice mai shekara 24. Manchester United na gab da kammala yarjejeniya da mai tsaron raga a Inter Milan da Kamaru Andre Onana mai shekara 27. To wannan rahoto na wasanni kuma shi ya kawo ƙarshen labarin namu ne, amma kafin mai salama da kuka da kumanta, kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu ta kafafen mu na sada zumunta da suka hada da kafar Facebook, Twitter, Instagram, amma da YouTube, dukkan su at FM TV.
A madadin wanda ya tace mana labaran namu na yau, ni Nasiba Adam Idris na karanto, nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way. It concerns me, it concerns you. It dey kill love, it dey kill dreams. It dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.